Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Benin. Ƙasar Jamhuriyar Nijar tana cikin haɗari, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce a yanzu haka idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labarai domin ka ji yadda wasu al'amura da dama suke wakana a halin yanzu a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan labarai, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu dangane da ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Benin, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa a koda yaushe suna farin ciki akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani an karrama shi akan irin al'amuran da yake kawowa na ci gaba a ƙasar Nijar. Sai dai kuma yanzu haka akwai wasu al'amura da suke faruwa waɗanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar har yanzu suke ƙorafi a kai dangane da fannin tsaro da kuma fannin ci gaba a cikin ƙasar ta Nijar. Duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a yanzu haka, mutum ya san cewa in dai kana cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas idan ba za ka yaba wa shugaban ƙasar Nijar ba Abdurrahman Tchiani akan ayyukan da yake, to bai kamata ka tsine mai ba. Sai dai kuma wasu da yawa a yanzu haka suna maganganu akan alaƙar da take tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa akwai maƙiya da kuma waɗanda suke shirya makirci a cikin ƙasar Benin domin su kawo a ƙasar Nijar. Hakan ne yasa aka raba kai tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas fa a yanzu haka idan har aka samu haɗin kai tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar ta Nijar, to tabbas fa za a samu ci gaban da za a yi alfahari da shi, kuma mutane da yawa za su yi mamaki akan irin ci gaban. Hakan ne sa a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku cikakkun waɗannan labarai domin ku tsaya ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu akan wannan al'amari na ci gaba a wannan ƙasa. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Ƙasarmu Nijar, kafin mu yi magana haɗarin da ƙasarmu take ciki, kuma su wane ne suke yaƙan mu, kuma a sababin mene ne yasa ake mana wannan yaƙin, sai mu tambayi kanmu tambaya guda. A cikin tarihin ƙasarmu Nijar gaba ɗaya, kuma musamman ma ƙasashenmu mu ma na AES na Mali, Burkina kin da mu Nijar kin. Kun gani a tarihi in kun karanta ko kun taɓa jin labari yanda aka tunkari ƙasarmu da ta'addanci? Kun taɓa ganin kaman yanda aka sa ƙasarmu gaba kamar yadda aka samu a yau a cikin tarihin da yake wucewa? Su wane ne suke yaƙan mu? Menene yasa ta'addancin nan an yi multipliyan shi fiye da lokacin baya a yanzun nan? Menene yasa mutane suke so su yaƙi ƙasarmu, ƙasarmu ta faɗi? Kuma su wane ne ma suke yaƙen ƙasar nan tamu? Mu dukanmu mun san amsan shine a'a. To cikin haɗari na farko da ƙasarmu da take shine kullum muke maimaita muku 'yan uwa na cewa mu diba ƙasar Syria, mu diba ƙasar Libya, mu diba ƙasashe irin su Yaman, mu diba ƙasa kamar Somalia wanda fiye da shekara 30 har yanzu sun kasa zaman lafiya. Mu diba Sudan. Wayannan ƙasashe ne wanda suka yi wani lokaci suna zaman lafiya, suna da arzikinsu, amma aka sa su gaba ake so sai sun faɗi. Sai mu dawo ƙasarmu Nijar, Da ƙasashenmu na AES. Sababin da ya sa kuma Niger da ƙasashen AES kaman samun 'yancin kai kamar arziki. A sababi ne na cewa kam a yanzun nan ƙasashenmu mun tashi mun ce arzikinmu muke so ya zamanto namu ne na kanmu, da Faransa ko daga Turawan. Muka ce ban mu buƙatan yanzu Turawa ko kamfanoni wanda za su zamna a ƙasarmu ba tare da suna amfanan mu ba. Muka ce ba mu yarda da 'yancin kai da ya huce wanda a takarda ne, ba 'yancin kai ba ne na kirki. Muka ce ba mu yarda da wani kamfani ko kuma wata kwantara da ake sinyanta wanda bata amfana ƙasashenmu. Muka ce ba mu yarda ba da ma'adaninmu a riƙa kwasar shi yana gyara wasu ƙasashe, ba mu bai gyara ƙasashenmu. Muka ce muna so mu gyara ƙasarmu. Muka kalli ƙasashen Turawa yadda suke cin gaba da yawansu da arzikinmu wanda ya ba su energy, amma sai ku diba ƙasashenmu. Ka kalli Burkina, ka kalli Mali, ka kalli ƙasashen kamar ƙauyuka, ka kalli capital kinmu Niamey, ina ma kuma ga sauran garuruwa, wuri ne kaman ƙauyuka a bushe, babu wani ci gaba, ba hanya, ba karatu, ba likita, babu wani gini wanda zai burge ka. Muka ce to mu ma yanzu lokaci ne da yayi muna so mu gyara ƙasashenmu da arzikinmu kuma mu da kanmu. To shi kuma 'yancin kai ba zai taɓa yiwuwa ba cikin sanyi. Ƙasashen nan da suka ci gaba a yau, ko ita kanta Faransa, ko China, ko Rasha, ko Amurka. Kuma ku ɗauki babban misali yau ƙasar Iran. Wa'innan ƙasashe ne wanda suka tashi da ƙarhin yaƙi da ƙarhin bindiga suka ƙwato ma kansu 'yancin kai, gashi nan har yau Iran tana yi. Duk ƙasan da aka bata 'yancin kai cikin sauƙi, cikin sinye a takarda, a ce kawai an baku 'yancin kai, mu tabbatar da cewa wannan ƙarya ne, kuma tabbacin gaskiya shine gashi nan ƙasashenmu duka 1960 da aka bamu 'yancin kai ƙarya ne, ba 'yancin kai ba ne na kirki. Shugabanni ake zaɓa mana, ko mun je mun yi zaɓe zaɓa mana ake wasu shugabanni daban su zo. Ku diba ƙasashen Larabawa Gulf, yau Iran sai wadda ta ga dama Iran take bugawa, ko kuma sai wadda ta ga dama Iran take yi marahama. Wa'innan ƙasashen su Dubai, su Kuwait, su Qatar, su Oman, mun yi tsammanin ƙasa ne wanda suna da zaman lafiya, kuma cewa suna da 'yancin kai, suna da ci gaba, suna da kariyan Turawa. Amma mun gani duk da cewa manyan-manyan wuraren zaman sojawan Amurka a cikin wayannan ƙasashen, Amurka ta kasa kare su daga bama-baman Iran a sababin na cewa ba su da 'yancin kai na kansu, dogaro suka yi. To su wane ne suke yaƙan mu a wannan tafiya? Masu yaƙan mu, banda ita Faransa da Turawan da muka amshe musu arziki, wanda suka yi haɗarin su ne 'yan cikinmu, 'yan uwanmu, wanda 'yan Nijar ne ko 'yan Burkina ko 'yan Mali ne ko wasu 'yan Afirka wanda sun san gidanmu ciki da waje, sun amfana da ƙasan. Amma yanzu da amfanin da suka samu da cewa ba su ne suke mulki ba, sai suka sha takobin na cewa sai sun ga ƙasar nan ta faɗi. Abun mamaki ne a ce wanda suka amfana da ƙasan yau su ne suke yaƙata, su ne suka haɗa baki da Turawan da ba su son mu, Turawan da mu taɓa haɗa komi da su ba, ko na jini, ko na al'adu, ko na addini, ko ma na amfana. Amma kuma wasu 'yan cikinmu lalatattu, gurɓatattu, dan son rai, dan son zuciya, dan ƙiyayya da ƙasa, wanda su ƙasa ma ta ƙone ba ta dame su ba, sai suka je suka haɗa baki da Turawa suke yaƙan mu. Kuma wannan abu ne mai matuƙar haɗari, tunda da ɗan cikin gida ake cin yaƙi, kuma yanzu 'yan gidan ne suka je yanzu suna haɗa baki da maƙiyanmu. Cikin haɗarin kenan da muke kuma da ya kamata mu san su kuma mu gane, kuma kun san su, ba sai mun gaya muku su ba. A cikin tarihin ƙasashen America Latin akwai wani shugaba shi ma da ya tashi da irin wannan tunanin namu na ƙasashen AES na cewa arzikin shi yake so ya yi ma ƙasan shi amfani. Venezuela, kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru suka bi bayan Venezuela ake ƙuntata ma 'yan ƙasa, 'yan ƙwaya, 'yan mujirmanci, 'yan kidnapping, babu abun da aka bari. Har daga baya sai muka gani sai da Amurka ta samu wasu suka ci amanan shi wannan Maduro, yanzu gashi nan an ɗauke shi. Venezuela girgizan ƙasa aka yi 'yan watannin da suka wuce, suna buƙatan kuɗi, kuɗinsu na petrol in an saida Amurka yake zuwa, kuɗinsu na zinariya suna da ton fiye da 36 aka ce a bankin Ingila kaɗai, abin da ya huce dala biliyan 5, an ƙi a ba su, an ba su suna nan suna wahala, fiye da mutum 2,000 ya mutu, sun kasa su kama musu.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa magoya bayan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani a koda yaushe fatan alkhairi suke mai akan irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Wasu kuma da yawa daga ciki ba sa fatan alkhairi, sai dai mu iya cewa ma suna fatan tsiya kuma suna kushe ayyukan da yake yi, wanda hakan samsam bai dace ba. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka in dai ka kasance magoya bayan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, to tabbas fa ba za ka so irin abubuwan da wasu daga cikin 'yan ƙasar Nijar suke faɗa ba akan shugaban ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka a yanzu haka mutum idan ya kasance mai kishin Nijar, to tabbas ba zai so a zagi shugaban ƙasar Nijar ɗin ba. Haka zalika a yanzu haka mai sauraro, abubuwan da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin akan matsalar tsaro da kuma irin abubuwan da suke wakana akan makircin da ake shirya a ƙasar Nijar ɗin. Wace shawara za ka ba wa shugaban ƙasar Nijar akan matakin da kake gani ya kamata ya ɗauka da kuma diddigin da ya kamata ya bi wajen kawo ƙarshen wannan lamari? Wanda fatan da muke a koda yaushe shine Allah ya sa mu cika da imani, kuma Allah ya kawo ƙarshen maƙiya ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka suna ɗaya daga cikin waɗanda suke kawo rashin ci gaba a ƙasarmu. Domin mai sauraro, ka san cewa idan har ana samun haɗin kai a cikin ƙasa kuma ba a samun munafukai waɗanda suke kawo tsegumi da kuma rashin ci gaba a cikin ƙasa, to tabbas za ga cewa an samu sauyi cikin gaggawa. Muna fatan Allah ya sauya mana da ƙaddararmu zuwa alkhairi, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, idan kai ka kasance ɗan ƙasar Nijar ne, muna so ka bayyana mana wanne ci gaba kake so shugaban ƙasar Nijar ya kawo a cikin ƙasar ta Nijar. Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.